الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa da 'yan uwa sati 3 da ya wuce a cikin masallacin Annur don karanta littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga sati da ya gabata zuwa kuma wannan sati muna gabatar da karatu kai tsaye ne daga gida. Mukan kuma ce 'yan uwa suna iya bin mu a kafafen sadarwa na zumunci. Dalilin abin da ya faru saboda jarrabawa ta annoba da aka kwadaitar da mu nisantan zama kusa da juna na daga cikin ababen da zai sauwake watsuwanta. So yau shine darasi na biyu da ikon Allah da za mu yi shi ba daga masallaci ba, muna gabatar da darasi ne kai tsaye daga inda muka ga ya sawwaka, sai kuma 'yan uwa suna iya bin mu a karatu din. Muna cikin babi na 47 ko na 48 a littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, yau za mu tashi akan darasi na 79. Yau kuma muna 4 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1441 insha Allah. Kamar kullum muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Littafi na magana akan rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wanda muke roƙon Allah, Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malaman da suka karantar da mu. Da ikon Allah muna cikin babi na 47 a wani bugun littafi na 48, shine babu ma ja'a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani akan ɗabi'un manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kusan wannan shine karatu na uku da za mu yi a wannan babi mai albarka insha Allah ta'ala. Gabanin farawa zuwa ga karatu, ina da yar takaitacciyar nasiha da zan yi mai kama da wacce na sati da ya gabata akan wannan annoba da ta shigo, wato ta coronavirus, da kuma dukkan wata annoba da Allah ta'ala yake iya jarraban al'umma da ita a nan kusa ko a nesa, saboda daman annoba takan maimaitu daga lokaci zuwa lokaci. A cikin magabatanmu akwai da suka ce sun ga manyan annoba guda biyar, kamar Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai ya ce ya ga annoba manya-manya guda biyar a rayuwarsa. Don haka Allah ta'ala ya san nawa za a gani. Kuma annoba, kamar da na yi bayani a kwanaki kamar biyu da suka wuce, shine tana zuwa da kuma alheri da sharri irin nata, bi ma'ana annoba na da falala. Yau kusan shine karo na huɗu da zan yi magana akan wannan annoba insha Allah ta'ala. A karon farko na yi magana tun ma bata shigo Najeriya ba, ana magananta a ƙasashen Asiya, can wuraren China. Na yi magana akan matsayin annoba a musulunci da kuma irin addu'o'in da ake so mu riƙa yi, musamman karanta kul huwa, falaki, nasi.
Na azkar na safiya da yammaci da kuma lokacin kwanciya, da irin addu'a ta a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa a yammaci kafa uku, da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim uku da safe, uku da yamma. Kuma da satin da ya biyo baya na yi magana akan ingancin hadisin Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa sayyi al asqam, wa fi riwayatin wa min sayyi al asqam. Wannan addu'a ita ma tana da muhimmanci wajen neman kariyar Allah subhanahu wataala daga annoba. A karo na biyu da na yi nasiha, na yi magana ne akan cewa al'amarin da ya shafi annoba akwai mahangar da za mu yi bayani na addinin Musulunci. Idan kuma ya zo kan hukunce-hukuncen mu'amala da annoba da ya shafi a cakudu ko kada a cakudu, yaya za a yi wannan, kuma akwai ɓangaren da ya zama ya shafi 'yan uwanmu da suka karanta kiwon lafiya da likitoci da makamantansu. A nan na faɗaitar da kaina da 'yan uwa na almajirai cewa idan muna magana a kai, kada mu wuce gona da iri, mu takaita kanmu zuwa ga abin da aka karantar da mu a takardun addini, kuma addinin da ya karantar da mu ya ce mana fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamuna, kamar Suratul Nahl aya ta 43, Suratul Anbiya aya ta 7. Mu tambayi waɗanda suka sani, mu ba mu sani ba. Kuma na kawo misalai inda fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, yakan tambayi wasu wanda suke da wani ilimi na zamani, kuma idan suka ba da fatawa sai ya aiki da ita. Idan ma ya ɗauki matsaya suka bashi shawari sai ya canja, saboda ya ce antum a'lamu bi amri duniyakum, don al'amarin duniya kun fi ni saninsa. Da kansa yakan mika kai ya ce tun da kun fi ni sani, wannan filin ku ne, ku yi jawabi. A gaba na uku na yi magana kamar kwana 2 da ya wuce a cikin wani ɗan ƙaramin sako na minti 9 da 'yan kai akan falalan annoba, cewa annoba takan zo da falala. Daga ciki na yi magana akan a ciki akwai wanda Allah yake kankare musu zunubansu, na biyu akwai wanda suke zama matsayin shahidai, na uku akwai waɗanda annoba takan sa a takaita buri, na huɗu tana sa a kyautata aiki, na biyar tana farkar da mu daga gafala, na shida tana taimakawa wajen mu yi guzirin tafiya na gobe kiyama, sannan na bakwai tana kuma taimakawa wajen mutane su ƙara sanin ayyukan alkhairi da za su yi su nemi lada a wurin Allah, musamman wajen gyara tsakaninmu da Allah da yin takawa da tawakkali da makamantansu. A satin da ya gabata ko kwana 2 da suka wuce na tsawaita magana akan littafin Ibn al-Qayyim, Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, mai suna Bazlul Ma'un fi Fadl Ta'un. Littafi ne muhimmi wanda na yi magana a kansa, kuma na ce ana iya samun sa ko da online. Yana da shafi ya kai 444. Akwai muhimman bayanai a ciki da za su karantar da malamai da almajirai irin abubuwa da ake mu'amalantar annoba da shi. Allah ta'ala ya taimake mu. A yau zan yi magana na huɗu a taƙaice gabanin fara karatu insha Allah ta'ala akan wasu al'amura muhimmai kamar guda uku, shine cewa da suka shafi annoba ko kuma a halin da muke ciki a Najeriyance, shine yan uwa kada mu gafala da ayyukan alkhairi lokacin annoba. Abu na farko da zan yi magana a kansa insha Allah ta'ala shine tunatar da mu a wannan lokuta da cewa idan aka shiga halin jarrabawa, lokaci ne na mu koma zuwa ga Ƙur'ani da sunna da fahimtar magabata, ba lokaci ne na mu ta kirkire-kirkiren abubuwa don neman mafita ba. Dukkan wani abun da ya dame mu akwai maganinsa a wurin Allah ta'ala. Me iya yiwa mun sani a yanzu, mai iya ba mu sani ba, amma Allah ta'ala iya da maganinsa. A duk lokacin da ake so a samu mafita a wurin Allah, to yana da kyau a wurin fatawa ko ayyuka mu taƙaita zuwa ga ababen da suka tabbata na tauhidi ne ban da shirka. Mu tsaya tsayuwar daka wurin yin ababen da yake na sunna ne ban da bid'a. Na uku, mu riƙa ba waɗanda suke ma'abota kiwon lafiya dama suna magana akan abun da ya shafi harkar ilimi na abun. Yayi cutar take, me tarihinta, yayi take kama mutum, yayi ne ba ta kamawa. Waɗannan al'amura suna da muhimmanci. Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi cikin Bazlul Ma'un fi Fadl Ta'un yayi magana muhimmiya a cikin littafin kaman a shafin 378, tun ma daga shafin 338 yayi maganganu muhimmai da suke da muhimmanci akan annoba. Yace an yi wata annoba hijira na da shekara ta 749. Wannan annoba an yi ta a ƙasar Sham, har ta shiga wani ɓangare na Misra. Misra shine ƙasar da ya rayu a cikinta. A ƙasar Sham annobar takan ɗauki mutane kaɗan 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 suna mutuwa. Ya ce sai mutanen gari da manyan gari da masu kuɗi da wane ko duk wanda yake hu isu da malamai da kowa, sai aka haɗu aka ce a je bayan gari, a taru a bayan gari, A yi ta addu'o'i. Ya ce da aka je aka yi wannan addu'o'i, aka dawo, aka taru, aka yi abubuwa, maimakon annobar ta ragu sai Allah ya kuma jarrabe sai ta karu. Abin da yake magana a wurin shi a fahimtarsa, sai ya ce a wancan zamani abin da ya fahimta shine da aka je neman mafita a wurin Allah, aka je yin addu'a, sai kuma aka yi abubuwan da Allah baya so na bidiyoyi da shirkoki. Wannan sai sa maimakon a takaita jarrabawa sai kuma aka ƙara ta. Malaman zamani suka ce a wancan lokacin kenan, a yanzu ne sai a ƙara da cewa a da a takardun magabata za ka ga ba sa maganan yadda ake ɗaukan annoba daga mutum zuwa ga mutum na social distances. An samu kaɗan sun hakaito amma ya yi karanci. Na yanzu suka ce to kaga mai iya yiwa ne bayan abin da ya hanga na sabon Allah da aka yi, ba a buƙatar haɗa mutane wuri ɗaya, sai suka je suka haɗa su. Dalilin haɗawan kuma ita annoba akwai wanda take tashi daga mutum zuwa mutum idan an haɗa su waje da juna, to sai abun ya ƙaru. Ya ce wannan ya faru a ƙasar Misira, ya shaida wata annoba hijira na da shekara 833. Ya ce ana rasuwa a garin mutane kusan kullum 40 ke rasuwa annoba. Ya ce sai aka maimaita irin abin da mutanen ƙasar Suriya na Damascus suka yi. Ya ce daga mutum 40 sai aka wayi gari bayan an taru a bayan gari an yi addu'o'i har sabon Allah na shirka da bidiya shiga ciki da kuma aka yi, da aka da gari sai ana sa mutane dubu dubu na rasuwa, maimakon 40 sai koma dubu. A nan sai ce to kaga kenan in ana neman mafita za mu yi fatawa mu riƙa tsayawa kan abin da Qur'ani ya ce, sunna ya tace, da kuma yaya magabata suka fahimta, mu riƙa kuma saurara waɗanda suke ɓangaren ilimin su ne su ba mu shawari. Ya ce to kaga a nan wurin sabon Allah aka yi sai ya ƙara matsalar, amma da sunan bautan Allah ne. Sai ke cewa ba a neman mafita ta ɓangaren saba wa Allah. Na biyu ko malamai ne suka ce kaga a wannan zamani sai mu ce an tara mutane da yawa a wurin da ba a so, wanda an ce a riƙa social distancing, amma ba a yi ba. Da aka tara mutane da yawa, maimakon abun ya takaita kuma abun sai ya karu. So kula ga wannan yana da kyau mu kiyaye a wurin neman mafita mu takaita akan musulunci. A wannan kwanaki sai ga mutane maka wata addu'a, ka karanta kafa 100 da kaza za a samu waraka kaza, ka karanta Suratul Tagabun za a yi kaza kaza, a yi Suratu Yasin za a yi kaza da kaza. Waɗannan al'amura na Qur'ani dole ba ma yin sai dai mun ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ko magabatan mu sun fahimta. Kula ga wannan don Allah muna da ingantattun addu'o'i da magani na habbatu sauda, na zuma da dabino, da cin su ma kadai ko shan su insha Allah ta'ala suna taimakawa wajen waraka. Da kuma azkar, addu'o'i da ake irin Hisnul Muslim ya fi muhimmanci da mu ƙetare mu shiga gonar da za ta iya kuma sa Allah ta'ala ya fushi da mu ta ɓangaren shirka ko bidiya. Allah ta'ala ya kare mu. A nasiha ta biyu a taƙaice shine magana akan taimakawa juna a lokaci na annoba. A yanzu akwai garuruwa da yawa da ina da tabbacin an tsaye da mutane daga yawace yawace, an hana su har killacewa a gida an yi. Misali kamar yanzu a nan Kaduna mintuna, a Abuja mintuna kaɗan da suka wuce shugaban ƙasa ya yi jawabi cewa daga gobe da yamma ko dare za a takaita yawace yawace sai waɗansu mutane da aka toge. Haka Legas, haka Ogun. Gabanin nan akwai jihohin da suka yi irin jihar Kaduna, irin jihar Niger ko abin da ya kama da haka. Kowace jiha akwai irin girman dokokin da suka yi, wasu na hana yawo ne gaba ɗaya, wasu kuma takaita taruwa ne. Akwai jihohi da yawa. Abin da nake so ne ake da wannan shine kwadaitar da mu gaba ɗayan mu na aiki da wannan dama mu riƙa tunawa da 'yan uwanmu masu ƙaramin ƙarfi a jihohi, a ƙananan hukumomi, a unguwanni, a ƙasa ana sa mutanen da ba su da ƙarfi. Wajibi ne lokacin da muke shirye-shiryen killace kanmu mu tuna da makwabtanmu, mu tuna da 'yan uwan masu ƙaramin ƙarfi, mu tuna da talakawan da muke shugabanta. Wannan zai iya taimakawa insha Allah ta'ala wajen Allah ya mana rahama. Haƙƙi ne idan ana irin wannan kowa ya tuna, in na shiga na killace kaina, da Allah makwabci na wani yayi zai yi, yana da hali ko bai da shi, sai a taimake shi a ga an sauwaka masa raɗaɗin, saboda kashi sama da kashi 80 cikin 100 a Najeriya kowa sai ya fita yake neman abin da zai ci a gidansa. So wajibi ne akwai haƙƙin da hukuma za ta ɗauka, akwai wanda mu za mu taimaka makwabtanmu, akwai wanda masu harkar addini, jam'iyyoyi na addini da yawa za su iya taimaka jama'a jama'a na addini, akwai wanda suke organization za su iya yi, akwai wanda suke muhsinin masu arziki za su iya yi. Mu yi ƙoƙari kar mu manta da wanda suke gajiyayyu. Amana ce duk abin da Allah ya baka ko ya bashi ko ya bani. Shi yasa cikin Suratul Hadid aya ta 7 Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma razaqana wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzansa, ku ciyar da ga abin da Allah ya sanya ku mustakhlifina fi. Dukkaninmu khalifofi ne kan abin da Allah ya ba mu. Allah ya ce waɗanda suka yi imani Suka ciyar don Allah din, suna da lada wanda yake mai girma. Ga hadisi a Bukhari da Muslim, Muslim ya kashi hadisi na 1010, cewa babu wani gari da zai waye sai dai mala'iku biyu sun sauko, ɗayansu ya ce ya ƙulu ahaduhuma lil akhar Allahumma ati munfiqan khalafan, wa yaqulu al akhar Allahumma ati mumsikan talafan. Ɗaya mala'ikan ya ce, Allah, duk wanda ke ciyarwa Allah ka ƙara masa buɗi. Ɗaya mala'ikan ya ce, duk wanda ya damƙe hannunsa Allah ta'ala ka damƙe ka hana shi. Wanda yake ƙara bayyana mana cewa mu ciyar, mu taimaka. Ciyarwa fi sabilillahi yana tunkuɗa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. In annoban nan an jarrabe mu, akwai wani sabon Allah da al'umma take yi, ciyarwan zai taimaka wajen tunkuɗe fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, mu yi ƙoƙari wajen cin ribar lokacinmu. Mutane da yawa a waɗannan kwanakin da aka ce a zauna a gida, da yawa sai a wuni ana kallon TV, a shiga Facebook, a shiga Twitter, a tura kaza, WhatsApp. Mutum zai awa 10 akan waɗannan abubuwa ɗin, amma bai buɗe Ƙur'ani na awa 1 karanta ba, bai ɗauki tashar musulunci na awa 1 kalla ba, bai kalli wata tasha ta ilimi akan sana'arsa da za ta taimake shi ya ci gaba ba, bai ɗauki alƙalami ya rubuta wani littafi ba, bai ɗauki wata takarda da ta ƙare shi a lahirance ko a duniyance karanta ba. Bil hakika wannan asara ne mai girma. Mu duba sura fa guda Allah ta'ala ya saukar akan bayanin lokaci, Suratul Asr, aya ta 1 zuwa ta 3, ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamani ko kuma lokaci, ala ikhtilafil mufassirin, ko kuma sallar la'asar. Innal insana, lalle mutum, lafi khusr, ya shiga uku. Allah ya ce mutum ya shiga uku, sai dai banda wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. Wannan nasiha nake gare mu cewa mu ci ribar lokaci. Lokaci iya da tsada. Ga hadisi a Bukhari, hadisi na 6421, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare ke cewa ni'matani maghbubun fihi ma kathirun minan nas al-faragh was-sihha. Ni'imomi guda biyu musulmai da mutane da yawa da yawa suna asara su, ba sa cin ribar su. Na farko ya ce al-faragh, yalwan lokaci. Ba kowa ne yake cin ribar lokaci ba, kuma lokaci za a tambaye mu akan sa gobe kiyama. Na biyu da lafiya. Yanzu wani ya kamu da cutar nan, numfashi ma baya iya yi, amma mu da muke da lafiyar da za mu iya wani abu, maimakon mu ci ribar lokacin sai muka yi aiki da lokacin wajen sabon Allah subhanahu wataala, wal iyadu billah. Don haka lokaci iya da tsada. Magabatan mu ba su wasa akan lokaci. Misali zan bayar, yanzu na yi kwana 3 ina ayyuka a gida, abubuwan da na yi aiki da lokaci na na yi personally da ya shafi rayuwata da addini na da bincike da rubuce-rubuce. Gabanin wannan jarrabawa a wata 3 ban samu daman yi ba, amma yanzu a kwana 3 na yi. A wata 3 ban samu dama ba, amma yanzu na ci riba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi ya fito daga Damascus ya taho Makka, sai ya kaddara ga kwanakin da zai iso Makka. Sai Allah ya taimake shi tafiyar ta zo da sauƙi, sai ya iso Makka kwanakin ba su ba, iya da 'yan raran kwanaki kaɗan. Sai ce to tunda na iso lokacin haji bai yi ba, tunda aikin haji na zo ne daga Damascus zuwa Makka, kawai sai ce bari ya dan zauna a gindin harami ya dan rubuta wani dan littafi. Sai ɗauki alƙalaminsa sai rubuta Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Littafi ne da a yanzu ana buga shi ya kai mujalladi 4, ya fi shafi 1000, kuma daga kirjinsa ya rubuta, ko reference ko marja'i babu. Kawai jira yake na to ai zan iso, na ɗauka sai ran ainihin 6 ga wata na iso, yanzu Allah ya sa na iso tun 1 ga wata. Kawai sai zauna gindin haramin Maka sai rubuta Zadul Ma'ad. Wannan littafi a yanzu PhD ake a kansa. In za ka yi ba da PhD ne, Zadul Ma'ad shi kadai ya fi ƙarfin ka raba shi ka ba da PhD guda 10, saboda a kowane chapter ɗaya ko biyu in a yanzu za a yi bahasi na certificate, wallahi al'azim sai mutum ya yi PhD a kai. Amma kawai lokaci ne ya iso aikin haji, sai ya samu raran kwanaki, kawai sai ya kishin gida gindin Ka'aba sai ya rubuta shi. Duba da Allah da suke cin ribar lokaci. Duka ita magana akan Zadul Ma'ad yayin guzurin matafiyi na kiyama kenan, akan shiryar fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi. Ka duba littafi da ya ta magana daki daki daki. Shi yasa ilimin magabatan mu ba za ka iya kwatanta shi da certificate ko shahada ba. Kawai ilimi ne, sun ji tsoron Allah, Allah ya albarkaci kwanakinsu da rayuwarsu. Don haka nasiha ta zuwa gare mu shine mu yi iya ƙoƙari da Allah a wannan lokaci mu ci ribar lokaci. Ka duba wani abu da za ka iya yi da lokacinka a gida, wanda ko muna fatan Allah ta'ala ya gaggauta kawo mana ƙarshen wannan jarrabawa nan, wanda ko ta wuce zaka ce ni fa lokacin nan zaman gidan ma riba na ci, saboda yanzu abun ya zama raha. Maza ba a saba zaman maza gida ba, sai tsokana ake a cewa da namiji bai saba ba zaman da ya a gida, sai ce wai ya irga a cikin ledan Spaghetti guda nawa ne? Wani ya ce ya irga ga akwai 127, a wani ya irga ya samu guda 211, a ledan Indomie ya irga ya samu kaza da kaza a ciki. Duk abin da ake ta yi kenan yanzu. Kowa ya saba yanzu, saboda me? Saboda ba a saba ba. To ka'ida wannan sai zama wata rahama ce. An hana mu wani abu, amma kuma an taimake mu da yin wani abu. Magabatan mu akwai wanda har a gidan yari an kulle su, a gidan yari sun wallafa takardu da dama, irin su Shekul Islam. A gidan yari sun wallafa. A cikin su akwai wanda a gidan yarin ma da aka kulle su, dan kada su ci ribar lokacin, sai a kama mutum a gidan yarin, sai a sake cikin rijiyar gidan yari. A rijiya yake rayuwa, amma a cikin gurin sai ya aiki, sai ya yi rubutu in ya samu dama. In ba takarda ko ba abin da zai rubutu, sai ya ta tunani a memorinsa, a kwakwalwarsa, a kirjinsa. Yana fitowa, duk abin da ya tuna sai ya rubuce shi. So wanda yake nuna mana cewa lokaci iya da tsada. Mu yi ƙoƙari da Allah mu ci ribar lokaci. Wanda ta ce nasiha ta tauro akan jarraba wannan. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen ta lafiya, kuma jarrabawa da ke ciki Allah ya sa mu ci jarrabawan. Allah ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da darasi a cikin littafin mu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Za mu tashi a babi na 47 ko da 8 a wani bugu, darasi na uku a babin, kuma darasi na 79 a cikin littafin. Yau muna a 4 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Za mu tashi akan hadithi na 340 da kaɗan, saboda bugun yana saba daga takarda zuwa takarda. حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله، ولا ضرب خادما ولا امرأة. Wannan hadisi ya zo a Muslim, hadisi na 2328, cewa Harun bin Ishaq al-Hamdani ya ruwaito daga Abu da daga Hisham bin Urwa, daga babansa shine Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid rahmatullahi alai, an Aishata, daga dana Aisha radiyallahu anha, gimbiya a gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha wa radiyallahu an abiha. Qalat, tace: ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi shay'an qattun. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, tun da yake da hannunsa bai taba ɗauka yadda ki wani ba, kawai ya ɗuma ruwa ne ko ya dake shi ko ya rankwashe shi, irin a yau yadda muka saba. Ya zauna da almajirai, ya zauna da abokanai, ya zauna da masu hidima, ya zauna da 'ya'yansa, ya zauna da matansa, ya zauna da makwabtansa, har da maƙiyansa ya zauna. Amma saboda kyakkyawan ɗabi'unsa bai taɓa ɗaga hannu ya daki wani ba. Illa ayyu jahida fi sabilillah. In kaga yayi bugu, to a tafarkin Allah ne, a filin gwagwarmaya aka fita. Amma in dai ba a nan ba, wai a babin mu'amala, ka kai shi bango ya kai duka, bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake na mana irin ɗabi'unsa. Ko da kuskure gani zai gyara, yana gyarawa ne da dabara. Sahabbai suka ce muna iya gane bai son abu bi taghayyuri wajhihi, kawai fiskarsa sai da canja. In kaga ya tsume, to bai so abun ba. Ana abu ko kaga fiskar sai ya gane to baya so. Wannan kuma ke nuna mana muhimmancin mu riƙa studying psychology na mutane. Kana tare da oganka a wurin aiki, kana tare da mai gidanka, kana tare da iyayen gidanka, kana tare da babanka da yayunka ke ƙarƙashin su. Kar ka bari komai sai an maka magana. Ka riƙa studying din yanayin su. Daga mutum ya canja, ka gane bai so abun ba. So wannan iya da matuƙar muhimmanci. Duk wanda yake gaba da kai, in ba ka yi studying psychologist ba, za ka sha wahala. Dole ka san ɗabi'unsa yayi suke. In ka sani, to sai ka san yaya za ka zauna da shi. Shi yasa aikinka na farko, in kana da wani gaba da kai, psychologist za ka gane. In ka gane, al'amura za su zo da sauƙi. In baka gane ba, to za ka yi ta shan wahala a rayuwa. Mutane ba mutane biyu da a komai a duniya suka zama identical. Babu mutane biyu da duk duniya komai da komai nasu iri ɗaya ne. Akwai ababen da kowa da yadda yake iya responding gare su. So idan ka fahimta, to sai ka kiyaye. In an ce tsaya a nan, tsaya. In an ce wuce, ka wuce. In an ce yi ka, in an ce bari, ka bari. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Shi sa fiyayyen halitta, sahabbai suka ce muna iya gane yana kin abu ne daga fiskarsa. In bai so, sai ya tsume, bai ji daɗi ba. Kuma wannan ita ce tarbiyya da ya musu, amma ba sai ya rankwashuwa ne ko ya daki ne ba.
Hadisin ya ci gaba da cewa wala daraba khadiman, bai taba dukan koda boyi boyinsa ba. A gida ya samu boyi boyi ya dake shi, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai taba yin wannan ba. Wato ko 'ya'yansa bai dake su ba. In mun duba cikin Sahihul Jami' Saghir, hadisi na 422, ya kuma karantar da mu cewa su yara a gida ana iya musu tarbiyya da rataye bulala, da ya ce alliqu sawt fil buyut haythu yarahu ahlul bait fa innahu adabun lahum. Fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ku riƙa rataye bulala a gida inda yaran gida za su riƙa kallon bulala, saboda wannan ma ladabi ne zai tarbiyyantar da su. Duk inda yara suke a gida ba sai ka dake su ba, ya zama kana da dorina irin wanda iyayenmu Allah ya kan suke ratewa ta fata, wanda aka nade ta, ba sai ka yi duka ba, sai ka rataye. Allah ya ji kan mahaifina, ina tuna kullum ka shiga falonsa akwai bulala a rataye, kuma dorina ce ta fata. So yara su gari daga yaro ya yi kiri ne sai ka ce zo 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 Muhammad, kalli nan, kalli nan, kalli. In ya kalla sai ka ce na yi cilu, ba sai ka dake shi ba, kawai ya daga ido ya kalli bulala ta ishe shi. So shi yasa sunna ta karantar da mu rataye bulala a gida. Bulalar dan ladabi, ba dole ne sai an dake su ba, a ladabtar da su, saboda Qur'ani ya ce mu ladabtar da 'ya'yanmu da iyalanmu. Suratul Tahrim aya ta 6, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kula ga wannan sai mu yi iya ƙoƙari ya zama mun ladabtar da 'ya'ya, ba sai ya kai ga duka ba, duka na ƙarshe ne. Walam ra'atan kuma saboda haƙurin safiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi bai taɓa dukan koda matarsa ba. Tare da cewa Ƙur'ani ya ba da sauƙi a wasu wurare kamar Suratul Nisa da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji, sai ya ce wadribuhunna. Wannan shine muhallu shahid. Wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Nisa'i kenan aya ta 34. So kula ga wannan ka Qur'ani ya ba da dama matakan gyara kuskuren mace. Na farko wa'azi, na biyu kauracewa, na uku duka. Amma a sunna ka'idar duka ake irin dan na lobanya. Za ka ɗan yi abu ne ka ɗan kama riga ka ɗan tsokane da kuma ka ba wance kaza kaza. Ba wai kawai ka samu kebul ko dorina ka yi ta dukan iyali ba, haka ake yi ba. Dole ya zama in shari'a ta wani abu kawai tsoratarwa ne. Amma da yawa sukan ɗauki wannan ayar a kuskure, mutum ya ɗauki sanda ya daki iyali ya karya ta. Mun sha samun irin wannan rikicin, aure ya mutu ko mace tana gadon asibiti a kira ka a cewa mijinta ya dake ta ya karya ta. Wani laifi za ta maka da ya kai a yi karaya? Akwai matakai, matakan nasiha, matakan kauracewa. In abu ya gagara, shi yasa shari'a ta halartar da shika, ba so ake a yi ba, amma akwai wuraren da shi ne alkhairi, sai a ba wa kowa zaɓin abin da yake so. Amma ka kai matakin da za ka daki mace ta karye ko ta suma ko kuma jini ya zuba a jikinta, wani dalili ya kai ga haka? Dole mu zo masu haƙuri da junanmu. Yin aure ba wai sayan mutum ba ne, ba sayan akuya ba ne. Abokiyar zama ce da ake so a zauna da ƙaunar juna da amana da mutunta juna. So duk abin da za a yi, a yi a haka, kuma a yi haƙuri da mata. Su mata ba zai taɓa yi wai tunanin mace ya zama irin naka na namiji ba, baya yiwuwa. In ka ɗauki wani project ne a rayuwa na mu'amala ya fi kowanne wahala a duniya, sai in ce shine namiji da yake kamile, cikakke, mai ilimi da sanin ya kamata, ya ce sai matarsa ta zama kamar yadda yake, baya iya yiwuwa. Ko gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam haƙuri yayi da iyalansa, tunda kaga ya je masallaci ya kwana 29 ya dawo, ta ce ba ka ce za ka wata guda ba, ce kai 29 days ka dawo, ya ce a shaharu haka za wa haka za, kaga sai aka koma fatawa. So su mata haka aka halice su, fa innahu na khuliqna min dhila'in, daga wannan kashin hakarkari aka halice su a karkace. So dole haka za ka ji daɗin da su a karkacen, amma ba zai kace wai mace da zama tunaninta komai na namiji zanzan ta yi tunani da hangen nesa ba. Dole ka zauna da ita, ko shekara ta nawa sai ta maka wannan yarinta, kuma ko shekara nawa sai ta kwafsa maka. Wani lokaci in suka yi kai kamar baka ganin ba, wani lokaci ma ka yi murmushi, in ma za ka yi gyaran ka da abin kamar raha, ka tsokane ta, in kai tsokanan aka yi raha shi kenan.
Sai ka zama ka ce ba dan ba dan ba, sai ce ke yar fari ne, amma dai duk da na san gidanku, na san ba ki fari ba ne, to ko dai ta farin ne ta makara ba ta fito da wuri ba. So sai ka dan tsokane ta da wasa, sai ka ce ni dai ina ga wasu ɗabi'un nan kaman fa yar fari ne, amma ko ba yar fari ba ne a wurin baba. Sai ka tsokane ta. So da haka sai ka gyara kuskura. Amma in ka ce wai komai sai ka yi magana sai an gyara, baya yiwa ga mata a haka. Dole a ƙara haƙuri da su. Allah ya ƙara mana haƙuri da zama da juna, kuma su ma Allah ya ƙara musu haƙurin zama da mu. Na'am. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال حدثنا فضيل بن عياض عن منصور عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط ما لم ينتهك من محارم الله تعالى شيء، فإذا انتهك من محارم الله كان أشدهم في ذلك غضبا، وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مأثما. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 3560, daga Ahmad bin Abuda, daga Fudail bin Iyad, daga Mansur, daga Az-Zuhri, Abdullahi bin Ubaidullah bin Abdullahi bin Shihab Az-Zuhri, daga Urwa, Urwa bin Zubair bin Al-Awwam bin Al-Khuwailid, daga Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anha, qalat, tace: ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, ban taɓa ganin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, muntasiran min mazlamatin zulimaha, yana ɗaukan fansa akan wani zaluncin da aka masa wa kashin kansa ya ce bari na rama ba. Kamar yadda muka yi magana sati da ya gabata a darasi cewa shi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake mai tsananin haƙuri. Za a zalunce shi, za a cuce shi, za a mar abubuwa da yawa, amma sai ya haƙuri, ya kawar da kansa, ya yi kamar wannan abu bai yi ba. Baya sakamako da mai sharri, kamar yadda ya zo a cikin Shura aya ta 40 cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Shi yana kawar da kai, ya yafe, ya ɗauke kansa. Abinda aka cutar da shi ya yi kaman ma ba a cutar da shi ba, kuma ya yi kaman bai dame shi ba, abin da ya dame shi. Kamar yadda ya zo a cikin Fussilat aya ta 34 yake cewa: wala tastawil hasana wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. So da haka baya yin abu ya ɗauki fansa na zaluncin da aka zalunce shi, malam yuntahak min maharimillahi ta'ala shay, matuƙar ba a keta dokokin Allah ta'ala ba. In dai ba a taka dokar Allah ba, shi aka zalunta, baya ɗaukan fansa. Fa'idun tuhika min maharimillahi shay'un kana min ashaddihim fi dhalika ghadaban. Amma in laifin da aka yi an karya dokar Allah, an ci mutuncin shari'ar Allah, an walakantar da Ƙur'ani, to a nan kuma ya fi kowa fushi. In a wannan ne, to fushinsa ya fi na kowa. Ta ce wa ma khuyyira bainal amraini aw wa ma khuyyira baina amraini, wa ma khuyyira baina amraini, ba a taɓa ba shi zaɓin al'amura guda biyu ba, illa ikhtara aisarahuma, face ya duba wanne yafi sauƙi shi zai zaɓa. Duk inda aka samu wasu ababe guda biyu aka ce halal ne, aka ba shi zaɓi, ga sunan guda biyu, in dai duka biyu halal ne, to yakan duba wanne fi kowanne sauƙi sai ya aikata shi. Shi yasa shi addinin Musulunci da yawa idan ba su bi karatu ba ko kuma shekarun samarta iya damun su, sai a ɗauka wai zafi shine addini. Addini ba zafi ba ne. Shi addini gaba ɗayansa an ɗora shi ne akan sauƙi. Ga ayoyi a cikin Baƙara, ga aya ta ƙarshe cikin Suratul Hajji, ga sunan da dama, dukkanin suna bayyana mana shi addini akan sauƙi aka gina shi. Addini ba a gina shi akan tsanani ba. Rayuwar da Musulunci ya samu ana yi a jahiliya, da ya zo sauwaƙa rayuwa ba takura ta yi ba. So in ka ga mutum yana cewa wai addini ya yi tsanani, ɗayan biyu ne: ko jahilci ya sa ya yi, ko kuma sarrai, ko kuma munafurci. In jahilci ne, shine wataƙila bai san rayuwar da ake gabanin addinin ba, ko kuma son rai, ya sani shi dan ya hana shi ya faɗi gaskiya, ko munafurci, ya san addini sauƙi ne amma bai so ya faɗa, sai ya yi munafurci don ya ɓata addinin. Amma dukkan Musulunci an gina shi ne akan sauƙi.
Shi yasa baka taba ganin mun shiga wata damuwa ba face an ce mai musulunci ce, sai ka samu akwai mafita da dama da musulunci ya kawo. Akwai mafita da dama da musulunci ya kawo. So da haka yanzu matasa sai su ɗauka wani lokaci zafi ne addini. A'a, ba a ko ina addini ya zafafa ba. Mafiya kashi 99 cikin 100 addini sauwaƙawa ya yi. Shi yasa aka ce akwai ababe guda biyu duka halal ne, to fiye halitta yakan zaɓi wanda ya fi kowanne sauƙi, amma da sharaɗi matuƙar wannan sauƙin babu zunubi a ciki. Wasu kuma sukan fake da wannan su aiki da son zuciya. Mutum yana zaune sai ya ɗauki son ransa sai ce ai an ce ikhtilafu ummati rahama, ai an ce sabanin al'umma ta ko sabanin malamai rahama ne. Ba haka ba ne. Duk inda malamai suka ƙara wa juna ilimi, to kan ana duba wa ya fi ƙarfin hujja ne a wurin a ɗauka. Sai dai in sun yi tarayya akan duka biyu halal ne, amma ba haka ba, ba tsanani za mu duba ko takur kai ba, wanne ne ya dace da karantarwar addini. Ana gane karantarwar addini daga Ƙur'ani, amma ƙur'anin ba tafsiri da ka ba, yayin magabatanmu suka fassara ayar tun daga annabi zuwa ga sahabbai zuwa ga tabi'ai. Na biyu sunna, kuma fassara sunnan ba da ka ba, yaya magabata suka fassara, saboda a yanzu ana jan ayoyi da hadisai da gurbin da ba nasu ba ne. So dole a kiyaye waɗannan al'amura. So da aka fi yin halitta akwai zaɓin abubuwa biyu, yakan zaɓi wanda yake mai sauƙi ne, matuƙar sauwaƙa wannan ba takura kai. Mu duba misalai da dama a musulunci inda addini ya karantar da sauƙi. Gabanin zuwan musulunci, a al'ummomin da suka rigaye mu, in mutum ya yi ƙarya harshensa yake yankewa, shine tuba zuwa ga Allah. Amma mu yanzu mutum ya yi tuba, Allah sai ya yafe masa. Idan najasa taɓa jikin mutum, zai ɗauki tsingaro ne na kankara kaushi ya kankara fata sai ta fita. Da musulunci ya ce ka ɗauki ruwa ka wanke, shi kenan ya wuce. Idan mutum kuskure ya faru ya kisan kai, ko da a kuskure ne kashe kansa zai faqatulu anfusakum. Amma a yanzu aka ce akwai kafara, har ma ana iya yafe wa mutum diya ma da ba sai ya bayar ba. Duka sauƙi ne na me? Na addinin musulunci. Sallah idan za ka yi ka tsaya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ka ce ka yi ta a kwance, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Ko da ba za ka yi ba a kwancen ma sai ka yi sallah. Ruwan sama ya sauko, ana ruwa ko cabali ko na bai kama da haka, manzo Allah sai a kira sallah, sai ya ce wa Bilal, ka ce wa mutane bayan ka ce ka kira sallah sai ka ce sallu fi rihalikum. Ga hadisi a Bukhari, ku yi sallah a gida akan ruwan sama kadai wanda za ka yi ɗaukar lema, amma manzo Allah sai ce kar kowa ya fito. Har shi kansa a dalilin ruwa din baya fitowa masallaci, a gida yake sallah. Kaga duk sauƙin musulunci ne. Inda addini ya ga sai ce ko ruwan wuta ake sai kun zo, amma musulunci bai faɗa ba. Akan ruwan sama kadai annabi ya kulle masallacinsa ya ce wa sahabbai ku zauna a gida ku yi sallah. Ba ma a baki ba, a cikin ladan ne ya kira sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidanku kar ma ku fito akan ruwan sama. Saboda me? Saboda addini saukinsa da kuma damuwa da ya kare lafiyar mu da ranmu da mutuncin mu. Kar ma ka fito a cikin ruwan kaza mai ka karye. Ka duba saukin addini. Shi yasa fiye halitta duk inda aka samu ababe biyu yakan duba wanne ya fi sauƙi, matuƙar mai saukin nan bai zama sabon Allah ba ne. Kula ga wannan, ina nasiha gare mu kullum a rayuwa mu riƙa duba inda addini ya sauƙi, kuma kar fa kuma son saukin ya sa a riƙa lankwasa ababe na shari'a ana sa son rai. Don wannan da wannan mutum zai zauna ya aske gemun kai magana sai ya ce to ai an ce halal ne, wasu sun ce halal sun ce haramun. A'a, ba nan ba ne. Wanda ya ce maka haramun, ina hadisin da ya dogara da shi? To da kuma dole ka tambayi dalili, ba kuma an ce sauƙi mutum ya duba san ransa kawai yayi tabi ya ce shine sauƙi, wannan ko ba sauƙi ba ne. Dole a wurin bin sauƙi a duba mai Qur'ani ya ce, yayi magabata suka fahimce shi, mai hadisi ya ce, yayi magabata suka fahimta, a nan ake fassarawa a aiki da shi. Allah ta'ala mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. حدثنا ابن عمر قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن عروة عن عائشة قالت: استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا عنده، فقال: بئس ابن العشيرة أو أخو العشيرة، ثم أذن له فألان له القول، فلما خرج قلت: يا رسول الله، قلت ما قلت ثم ألنت له القول. فقال: يا عائشة، إن من شر الناس من تركه الناس أو ودعه الناس اتقاء فحشه. Wannan hadisi yana cikin Aljami a Sahih al-Musnad min hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, littafin da aka fitar da Sahihul Bukhari, hadisi na 632, cewa daga Ibnu Abi Umar, daga Sufyan, Daga Muhammad bin al-Munkadir, daga Urwatu bin Zubair bin al-Awwam, daga Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anha wa anhum, qalat, tace: ista'adhana rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum ya nemi izini a wurin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa ana indahu, ni kuma ina wurinsa. Faƙala, sai ya ce, bi'isa ibn al-ashira aw akhul ashira. Ya nemi ya shigo ya gan shi, sai bai ya halitta ya bashi dama. To kuma me ke faruwa a lokacin? Sai kuma yake ce masa ibn al-ashira aw akhul ashira, bi'isa ibn al-ashira aw akhul ashira. Wannan shakku min rawi ne, amma kilahuma yastawiyan. A ka'ida ibn al-ashira da akhul ashira suna iya ɗaukan ma'ana ɗaya. In an ce bi'isa, tir, wato kenan muzanta shi yayi, muzanta bi'isa akhul ashira, tir da wannan ɗabi'unsa. Al-ashira kuma shine kaman alqawm awil kabila, wato tir da halin wannan ga 'yan uwansa, bi ma'ana mutum ne mai cutar da 'yan uwansa, halayensa babu abun sha'awa. Sai Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya describing ɗinsa da wannan. Thumma adina la, amma duk da haka manzo Allah sai ce ya shigo. Kaga ɗabi'unsa bai yaba ba, amma da ya nemi izini, permission ya gan shi, sai ya ce ya shigo. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa alana lahu alqawla, bayan ya shigo, fiyayyen halitta sai masa magana mai taushi, saboda ɗabi'unsa masu taushi ne, kamar yadda ya zo cikin Ali Imran aya ta 179: fabima rahmatin minallahi linta lahu walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da haka me ke faruwa? Sai masa izini, fa'a lana lahu alqawla, sai tausasa masa magana. Falamma kharaj, lokacin da mutumin ya fita, qultu, sai nace: ya Rasulallah, ya manzon Allah, qulta ma qulta thumma alanta lahu alqawla. Ka faɗi abin da ka faɗa, ka ce tir da halinsa, yana cutar da ‘yan uwansa, a'a marowaci ne, a'a bai damu da addini ba, a'a baya taimako. Ka faɗi ɗabi'unsa, da ya zo kuma sai kai magana mai taushi da daɗi gare shi. To shi ne sai abin ya damu na Aisha radiyallahu anha. Faƙala ya Aisha, sai fiyayyen halitta ya ce ya Aisha. Kaga ce mata da ya Aisha ke bayyana mana a riƙa kiran mata da mutuntawa. Ka ce wa iyalinka ya wance, ya ɗin nan harfin nida ne, ita Aisha munadi, wannan ya Aisha ta ce ya Rasulallah, duka mutunta da shi. Sa a ka'idan mu'amala da kiran juna babu laifi, abu ne mai kyau a riƙa mutuntawa. In za ki kira namijinki, ki kira shi ko da alkunyarsa, ya aba Abdurrahman, ya aba Abdullah, ya aba Isa, ya aba Musa, ya aba Idris, ya wane. A kira da mutunta, kai ma ka kira ta ya wance. Ana so a riƙa mutuntawa. In ma kira ne na kalmomi da ake yi, babu laifi na ƙaunatan juna. Yanzu gari sai ce ya habibi, ya habibati, babu laifi ba a wuce gona da iri ba. Duka wani abu ne mai daɗi da mutunta, kuma alamar zaman aure ya yi daɗi ne. In bai yi daɗi ba, ba za a faɗa, sai zai riƙa cewa falalu, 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 haka za ta riƙa, ko jodoma, ko kaza, ko haka za ta riƙa yi. So in daɗin yake ne kake ga aka kawo wannan suna. In babu daɗi a zaman auren, wannan sunaye duka ba a matuna su. So alama ne na cewa ta kyautata masa, shi ma kuma ya kyautata mata. So an ga irin wannan kuma kar mu riƙa kin su, saboda ɗabi'a ne wani sai ya ga wannan, idan ya gani sai ya riƙa nuna musu kiyayya, a'a wa yasa ku riƙa haka, a'a ta mallake shi, a'a ya mallake ta. A daina yadda ana shiga tsakanin ma'aurata in suna son juna. Abin da ya dace a yi, a yi farin ciki suna ƙaunar juna. In akwai inda suke da kuskure wa 'yan uwansu, a yi ƙoƙarin su gyara, ba a raba tsakaninsu ba, a gyarawa ake, a yaba abin da suka yi na alheri, sai kuma a nemi su gyara inda suke da matsala. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da aka fiyayyen halitta sai ce ya Aisha, ya ki Aisha, inna min sharrin nasi man tarakahu nas. Iya daga cikin sharrin mutane shine wanda mutane suka bashi, awwada ahun nas, ko mutane suka kaurace, ittika a fushiye, saboda mummunan ɗabi'unsa, ayyukansa sun yi muni, abu kaɗan ya daki wane, ya zagi wane, ya aibata wane. So kula ga wannan, a riƙa haƙuri, a riƙa kyautata wa juna. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
Na'am.
حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله ابن أبي هالة عن الحسن بن علي قال قال الحسين: سألت أبي عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في جلسائه، فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر، سهل الخلق، لين الجانب، ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب ولا فحاش ولا عياب ولا مشه، ولا يتغافل عما لا يشتهي، ولا يؤيس منه راجيه، ولا يخيب فيه. فقد ترك نفسه من ثلاث: المراء والإكثار وما لا يعنيه. وترك الناس من ثلاث: كان لا يذم أحدا ولا يعيبه ولا يطلب عورته ولا يتكلم إلا فيما رجا ثوابه، وإذا تكلم أطرق جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير، وإذا سكت تكلموا، ولا يتنازعوا عنده الحديث، ومن تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ. حديثهم عنده حديث أولهم، يضحك مما يضحكون منه ويتعجب مما يتعجبون منه، ويصبر للغريب على الجفوى في منطقه ومسألته، حتى وإن كان أصحابه ليستجلبونهم. ويقول: إذا رأيتم طالب حاجة يطلبها فأرفدوه، ولا يقبل الثناء إلا من مكافي، ولا يقطع عن أحد حديثه حتى يجوز فيقطعه بنهي أو قيام. Wannan hadisi dai gaskiyar magana mun fassara shi a baya, ban san ko akwai buƙatar maimaitawa ba. A farkon littafin nan, hadisi kusan na bakwai, takwas ko na tara a bugu daban-daban, akwai hadisin na ɗaya kenan. Na biyu, na yi magana akan hadisi din cewa tun a wancan karance a cikin isnadin dinsa akwai makal, cewa akwai ayat tambaya a cikin isnadin. Malamai da yawa sun tafi akan rashin ingancinsa. Babu laifi mu bi shi a gaggauce. حدثنا سفيان بن وكيع، سفيان بن وكيع يا بام الأباري دقى جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة. Wani mutum ya ba mu labari daga Banu Tamim, daga cikin 'ya'yan Abu Hala, wanda kuma Abu Hala, kamar da muka faɗa, shine zauju Khadija, wanda ana masa alkunya da shi asalin sunansa Hindu ibnu Abi Hala, ana masa alkunya shi mutumin da Abu Abdullah. Daga Ibnu Abi Hala. Ibnu Abi Hala shine maman mijin Khadija bintu Khuwailid, wanda bayan rasuwan rabuwansu ne fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya aure ta. Daga Alhassan bin Ali. Alhassan bin Ali kuma ɗa ne na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sannan kuma Alhassan ɗa ne na Khadija, na Fatima radiyallahu anha. Akwai Hassan wal Hussein, ‘ya'ya ne na Fatima, babansu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ita kuma na Fatima, mamarta ita ce Khadija. So da haka Hindu ibn Abi Hala mijin Khadija ne radiyallahu anha. So da haka yana matsayin kamar me kenan? A matsayin kaman kakansu yake shi ma, matsayin kaman kakansu shine ake cewa kaman agola a Hausa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Hassan ibn Ali, hadisin nan maimaita shi na uku kenan. Nayi magana mai tsawo a kansa a hadisi na bakwai da na takwas, sannan sati 4 da ya wuce na yi magana mai tsawo a kai. Qala al-Husayn, Husayn ya ce, Husayn ibn Ali kenan, sa'altu abi an siratin nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi babana akan sira ta annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, fi julasa'ihi, akan julasa, wato abokanan zamansa, idan iya zama da mutane, iya mu'amala, yaya ɗabi'unsu yake, yaya ɗabi'un fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi. A duk da muka kira hadisin, muna bayanin cewa hadisin tsawonsa iya da yawa, to a ko ina ana yanko iya muhallin shahid ne, sai a kafa reference da shi, sai a ka iya wurin da is relevant. So da aka warki da wasu abubuwa nan ba mu faɗe su a baya ba. Faƙala, sai ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance da'imal Bishir, mutum ne wanda kullum yana murmushi. Yana da wahala ka ga tsume wasu, a mafiya yawan lokaci mutum ne mai murmushi. So da haka murmushi siffa ce ta kyakkyawan ɗabi'a. Tsumewa ba a ko'ina ake ba, daidai ba ne a ce mutum shi kullum a tsume yake. Akwai wanda ko iyalinsa ba su taɓa ganin dariyarsa ba inda ta shigo gida. Wani kuma zai mata dariya tana layi, ya yi aure suna sabon zama, amma daga an aihu ɗaya, biyu, uku, to babu murmushi. Tana shigowa, salamu alaikum, wa alaikum salam, haka zai mata magana. Wani kuma ba komai ta yi, kaushin hali ne. In ta shigo ba ta yi sallama ba ɗakinsa, wace shigo ba sallama, fita fita ki sallama. Ta fitan ta yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kuma ya shiru. Mai gida, baka ji ina sallama ba ne? To sai na amsa ne, ai mala'ikun rahama sun amsa. To kai ka san ko sun mata sallama ita ma ta shigo na farko? Ka san ko sun yi sallama on her behalf? So shi kaushin hali ba daɗi ba ne. Yawan tsumewa babu dalili, babu hujja. In ka tsume, zama akwai dalilin tsumewa, amma kada ya zama ɗabi'a ne kullun tsumewa. Tsumewa ba ta ƙara maka daraja ko a ji tsoronka ko karisma, ba ta ƙara maka. Murmushi ya fi kusanci da karisma. Shi yasa fiyayyen halitta duk duniya ba mai karisma irin nasa, ba mai kwarjininsa, amma da'imal Bishir, kullum yakan yi murmushi. In ka ga ya tsume, to an taɓa dokar Allah ne. Sahalal khuluq, sannan ɗabi'unsa suna da sauƙi. Yana da khuluq wanda suke masu sauƙi, bi ma'ana mu'amala da shi ba ta da tsananin wahala. Kawai ka fahimce shi ne za ka fahimci mu'amala da shi ba ta da wahala. Layyinil janib, mutum ne mai taushi, abubuwansa duka yana da taushin hali, halinsa akwai taushi. Wannan duk mun yi ta magana a kai. Laisa bi fazzin fil khuluq, ba yi da kaushin ɗabi'u. Wala ghalidhin fil qalbi, kuma zuciyarsa ba zuciyar mutum ne mai kaushi ba. Yana sakewa yayi dariya, yayi raha, ya ba da dariya, yayi tsokana, duk yana yi. Sahabbansa da yana tsokanan su. Mafhum? Tayyib. Wala sakhabin, sannan ba mutum ne kuma wanda yake sakhab ba. Sakhab shine mutum mai ɗaukaka sauti. Idan yana magana kai za ka ga sautinsa iya gwargwado da za ka ji. In kana kusa da shi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, zai maka magana kana ji. Amma ba zai yana magana ga ka gashi yana magana, daga ina kake, yaushe ka zo, baya magana haka. So ki sa sauƙaƙa murya, yi ƙasa ƙasa gwargwadon wanda wani zai ji ka kake magana da shi. Wannan iya daga cikin kyawawan ɗabi'u, musamman ga mata. Mace in ta cika ɗaukaka sauti tana tare da mijinta a ɗaki, wanda suke falo suna jinta tana magana, bai yi ba. In kina mace, ki gane magana ƙasa ƙasa wannan aji ne ga mace, kama darajar ta ce. Uwa uba kina koyi da sunnar fiyayyar halitta sallallahu alaihi wasallam. Kina magana mai gida, assalamu alaikum mai gida, sai kina masa kina magana ma da mulki haka ake yi, kaman gimbiya ke magana, wata queen ne ke magana. Amma ki magana kaman gardi, ai bai ba. Ai na gaya maka kace kaza, haba ke da shi a daki wa yake buƙatar wannan ya ji? Ai ya dace ki riƙa magana daga ke sai shi. Kuma matan da suka iya wannan magana da mulki da isa ga maza, wata tana magana ma ko haƙorin da baka gani saboda sun iya. So shi yasa mata su gane yaya ake yi. Akwai abubuwan da namiji yayi yabo ne, mace in ta yi muzanta ne. To a nan wajen sauƙaƙa sauti da rashin ɗaukaka magana, maza da mata ana so mu yi, mu ɗaukaka inda ake so. Kana magana da speaker, jama'a sun taru, ba laifi ka ɗaukaka sauti. Amma kana magana da iyalinka, daga kai sai abokinka a falo, wanda suke can tsallaken hanya suna ji, in kai dariya ana jin ta kamar mita 150, ai bai yi ba. Shi yasa Qur'ani ya karantar da mu rintsa magana. Iya cikin tarbiyya da Luqman al-Hakim radiyallahu anhu wa ɗansa a cikin suratul Luqman, ga ta nan aya ta 12 har zuwa aya ta 19. Duba aya ta 19, ya ce waqsud fi mashiyika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Waqsud fi mashiyika, ka riƙa tafiya moderately, ka riƙa tafiya a cikin nutsuwa, ka riƙa rintsa magana, magana a riƙa rintsa ta. Kana magana kana sanya full stop, kana sanya comma a cikin maganarka. Ba ka riƙa magana ba ba ko tsaya babu numfashi, ba haka ake magana ba. Shi yasa idan yaro yana tasowa da wannan, a riƙa gyara masa. Yarinya ta taso bata yi magana ba, a koya mata. Ƴaƴa a riƙa koya musu magana tun suna ƙanana. Wannan fa kuma ƙaramin yaro yake yi wa tarbiyya, yake koya masa magana. In baka koya ɗanka magana ba ko ƴarka, sai su wayi gari su fito waje suna yawo, a yi ta jin kunya daga magana. So sai an koya wa yara magana. So da haka wala sakhabin, shi fiyayyen halitta ba mai ɗaukaka murya ne yana magana babu dalili ko ina ba.
Wala fahashin, ba mutum ne mai alfashan magana ko aiki ba, duk wannan baya yi. Wala ayyabin, a cikin ɗabi'arsa ba mutum ne da yake zama ya zama critic ba. Ayyab shine wanda su zama kawai komai illa suke nema a cikinsa. Komai aka yi, in aka yi alheri 100 bai dame su ba, kuskure da suke nema. To manzon Allah baya wannan. Shi ba mutum ne mai kawai tatabbu bibiyan kafar mutane don ya ga kuskurensa ba. Wannan kuma ka'ida ne ko na shugaba, ba ya zama kullum bibiya a ci kafar mutum ba. Haka mai gida ya dace mu'amalanci iyalansa, ba kullum bin kafar iyalinka ka ga me ta yi, ya aka yi, waye shiga, waye fita, wannan duka ba daidai ba ne. Sannan wala mushahin, sannan shi ba mai rowa ba ne. Wannan iya da alaka da rowa. Wato in an ce musha shine wanda yake da abu ba zai iya wa kansa ba, sai dai je roƙa a bashi. Mutum ne iya da 1000 aljihu, yana roƙon ka bashi naira 200 zai shiga taxi. Ban 200 da Allah, don Allah ka da gina Allah ba da kuɗin taxi. To fiye yin halitta shi ba haka ɗabi'a sarki ba kwata kwata. Wala ya taghafalu amma la yashtahi, baya gafala. Wannan ba a fassara ta directly, ana fassara ta a matsayin karin magana ne. Shine baya gafala daga halin da almajiransa suke ciki ko jama'arsa suke ciki, baya magana. Bi ma'ana annahu shi mutum ne da yake fatinun lil umur, yana kula da al'amura sosai. In kana tare da shi yana kula da halinka, kana cikin daɗi ko ba daɗi, kana da nutsuwa ko ba ka da nutsuwa, akwai ko babunka, yana da kula matuƙa da gaske. Bi ma'ana ya alamu ma ya duru haulahu, yana sanin me ke kewaye tsakaninsa. Shi yasa shugaba na ce zama ya san current affairs. In kana shugabanta ya san duk abin da ke faruwa a wuri, kana sani, kunnuwanka na ji, maganar na sama da na ƙasa duka kana ji, ka gaya za a gyara. Amma in shugaba bayi da hanyar da zai ji labari, sai iya na kusa da shi za su gaya masa, da zai iya samun damuwa. So dole riƙa sanin me ke faruwa, hakikanin me ke faruwa. In rahoto aka ba shi, rahoton nan daidai ne da abin da ke faruwa, dole ya samu iya da hanyar da zai bincika ya tabbatar da haka ne. Mafhum? Tayyib. Wala ya'yisu minhu rajiya wala yukhayyabu fihi. Shi annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi baya sa mutum ya cire tsammani akan abin da ya nema. Wannan ma jumla ce da ake fasara ta a ma'ana. Idan ka zo kana buƙatan abu a wurinsa, in akwai abin zai iya baka sai ya baka. Idan babu to zai maka maganar da zaka ji daɗi, ka san ko babu to an maka nasihar da zaka ji daɗi. Zai gaya maka magana mai daɗi. To da shi abin da jumla take nufi. Qad taraka nafsahu min thalathin, ya hana kansa abubuwa guda uku. Na farko almira, ya hana kansa mira shine yawan jayayya, aljidal wal khusumat. Mutum ya zauna a yi ta musu da shi, a yi ta musu. Sarauniyar Ingila motar ta aina aka yi ta, nawa aka sayi motar, a yi ta musu a kai. Shugaban ƙasar China ya kamu da coronavirus ko bai kamu ba? A'a ya kamu, an ɓoye ne, a'a bai kamu ba. A zauna a yi ta musu. Don Allah idan ka san wane ya kamu ko bai kamu da me zai amfane ka? Idan ka san sarauniyar Ingila motar take shiga a ina aka sayi ta, don Allah me zai amfane ka? Ina aka yi ta me zai amfane ka? Nawa aka sa me zai amfane ka? Ko za mu sa baki mu yi magana akan abin da zai amfane mu. In za mu yi jidali mu yi ne don mu fahimci addini, kuma ko a nan kada mu wuce gona da iri. Sannan wal ikthar, baya yawaita abu, bai da tsananin buri. Wato wal ikthar ba mutum ne mai tsabar neman dukiya da duniya da yawa ba, yakan neme ta gwargwadon buƙata ce, shine ikthar, baya wuce gona da iri wajen yawaitawa. Wa ma la ya'anishi, sannan kuma baya shiga cikin abin da bai shafe shi ba. Dukkan abin da bai shafe shi ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya shiga cikinsa. Wa qad taraka an-nasa min thalathin, sannan kuma ya bar mutane akan abubuwa guda uku. Shine baya yi mutane ababe guda uku. Na farko, kana la yadhummu ahadan wala ya'ibuhu. Annabi bai zama ya riƙa aibata mutane yana faɗan munanan ɗabi'unsu, ba ɗabi'arsa ba ne. La yu'ayyiru ahadan minan nas, ba zai zauna yana ayyara wani mutum ba. Bal kawai in ya ga kuskure sai ya hana, ya ce a kaza kada ai kaza, amma ba zai tsaya ya ta magana akan ɗabi'unsu ba. Wala yatlubu auratahu, sannan baya bincike dan ya ci kafar wani, ba zai taba zama yana so ya san sirrin wani dan ya cutar da shi ba. Wala ya takallamu fima raja thawabahu, fima illa fima raja thawabahu, baya magana cikin wani al'amari wanda baya tsammanin samun lada a cikinsa. Dukkan al'amarin da ya san babu lada da zai samu a ciki, to Annabi sallallahu alaihi wasallam Baya sa kansa a cikinsa. Wa idza takallama ataraka julasa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr. Idan yayi magana za na kusa da shi suna zaune suna sauraron sa yadda ka san akwai tsuntsu ne a kansu. Yadda ka san tsuntsu, saboda yadda suke da nutsuwa suke sauraron sa, suke jin jawabansa sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sakata takallamu, in yana magana a matsayinsa na shugaba suna saurarawa. In yayi numfashi ya tsaya tukuna su sai su yi commenting. Shine ɗabi'ar su tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafrugha. Wa man takallama indahu, idan ɗayan su yana magana suna mudawama akan wani al'amari, sai bari wane ya comment, wane ya comment, wane ya comment. Haka yake bari, bai bari su yi ta musu da junansu. A'a, wane ya faɗa, kai faɗi naka, kai faɗi naka, to haka yake musu. Amma ana magana wane na yi, wane na yi, wane na yi, ba za ma fahimci nawa za a saurara ko mai hujjar wane ba. Iya cikin ladabin majalisi, wane kai faɗi, to kai faɗi naka, ka gama yadda, ka yadda da shi, a bai yadda da shi ba, to yi bayani. Kai fa ka yadda da shi, a bai yadda da shi ba, kai ma yi bayani. To haka ladabin majalisi yake, ba kowa yana magana a lokaci ɗaya ba. Yadhaku mimma yadhakuna min wa yata'ajjabu mimma yata'ajjabuna min. Yakan yi murmushi a abin da suka yi murmushi, abin da za a faɗa lokaci kowa ya murmushi, shi ma yana murmushi. Abin da wani lokaci ke ba sahabbai mamaki, shi ba an faɗa sai yi mamakin sa. Bi ma'ana wanda yake bayyana maka duk da ya fi mu daraja kuma annabin mu ne, manzon mu ne, cikamakin annaba ne, duk duniya ba mutum kamar sa, ana bayyana maka akwai ɗabi'u na ɗan adam da bai rabu da su ba. Yana murmushi yadda sahabbai suke yi, yana mamaki yadda suke yi, yana raha kamar yadda suke yi, yana bacci kamar yadda suke kwanciya su yi bacci, ya farka yadda suke farkawa, yana cin abinci kamar yadda suke ci. Mafhum? Tayyib. Wa yasbiru lil gharib ala al jafwa fi mantiqihi wa mas'alatihi. Yana haƙuri idan baƙo ya zo da wasu irin ɗabi'u na ƙauyawa, saboda ba kawai in ya shigo majalisar sa zai zo ya yi ƙauyanci har sahabbai ransu ya ɓaci, amma shi zai yi haƙuri wannan baƙon ya zo ya yi magana irin ta ƙauyawa ko ya yi roƙo irin abin da ya dame shi, sai ya kawar da kai ya saurare shi. Hatta idza kana ashabuhu la yastajlibunahum, har ya kasance sahabbansa suna ga su ba sa jin daɗin abin da baƙi suke yi na yawan zuwa su tambayi kaza, su roƙi kaza, su yi kaza, amma shi bai dame shi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu, yana cewa idza ra'aytum taliba hajatin yatlubuha farfiduhu. Idan kuka ga wani mai buƙata ya zo neman taimako akan wata buƙata, ku taimake shi, ai fa'ainuhu, ku taimake shi. Duk wanda ya zo wajenka da damuwa, in kana da ikon taimakonsa to iya da kyau ka taimake shi, kar ka ki taimakonsa. Abu ne wanda yake da muhimmanci, taimakon wanda ke da buƙata, musamman wanda ka san iya da buƙata ta hakika, ba waɗanda suka mai da roƙo a matsayin sana'a ba. Wala yaqbalu sana illa min mukafi. Sannan annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai cika karɓan wani abu ba. Bi ma'ana iya nufin cewa duk wanda ya kyautata masa to shi ma manzon Allah yakan saka masa. Shine ma'anar abun. Shine man sana ila sallallahu ma'arufan kana yukafi. Duk wanda ya masa kyakkyawan abu to manzon Allah yakan saka masa shi ma da mai kyau ne. Zai yi godiya mafi kankanta ya ce jazakallahu khairan. Wala yaqta'u ala ahadin hadithahu. Idan sahabbai suna tare da shi suna magana, baya yanke wa wani magana sa yana cikin yi hatta ya juza, har sai mutum ya wuce lokacin da aka ce ya magana. To a nan fa yaqta'uhu bi nahayin, sai annabi ya tsaye da shi ce dakata a nan, ka wuce lokacin sa, au bi qiyamin, ko kuma ya fushi ya tashi ma ya bar wajen. Ko ya yanke ya ce lokacin ka yayi, ko kuma idan ya gaba zai tsaya ba sai ya tashi ya bar maka ya ce ka wuce lokacin ka, sai ya shiga wata sabga, saboda kowane abu da lokacin sa. So da haka wannan su ne ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Ba zai mu kammala babin ba, ina ga hadisi lokaci awa ɗayan tayi, kuma akwai hadisai sun kai guda uku ko guda huɗu. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa littafin ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.